Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Yanzu yanzun nan wata ɗaliba ta zagi Annabi, matasa sun kashe ta, sun ƙona gawarta a kwalejin Sokoto. Labarin da muke samu a safiyar yau, wata ɗaliba wacce ba musulma ba ta yi ɓatanci ga Annabin Rahama, inda take matasa abokan karatunta suka ƙaddamar mata, suka kashe ta har lahira tare da ƙona gawarta. A yanzu haka dai ita sun aika ta garin da ba a dawowa, yayin da sojoji suka cika kwalejin koyar da ilimi ta Shehu Shagari. Ana kuma gudanar da bincike, inda labari ya fara karaɗe shafukan sada zumunta. Ana kuma jinjina wannan matakin da matasan suka ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mahukunta su shiga a siyasantar da lamarin ko kuma ƙungiyoyi su ce za su bata kariya, musamman kasancewarta ba musulma ba.
Holy Ghost fire, ba abun da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna, ba wai an yi group ɗin ga don ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi don pass you, in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura muna ba. Manzon Allah ɗin me an zo an bro ba.
Ga abin da wannan maƙiya Allah ta.
To a yanzu ana cikin haka dai, shi kuma sarkin musulmi Sultan of Sokoto ya fidda wata sanarwa kamar yadda kuke gani a yanzu. Press release. The Sultanate Council has learned with dismay the unfortunate happenings at the Shehu Shagari College of Education SSCOE, Sokoto, that led to the loss of life of a female student of the institution. The Sultanate Council condemned the incident in its totality and has urged the security agencies to bring perpetration of the unjustifiable incidents to justice. Wato, ya yi Allah wadai da wannan hukunci da yara suka ɗauka a hannunsu, sannan kuma yana mai umartan jami'an tsaro da su yi gaggawan kamo waɗanda suka kashe wannan yarinya. The Sultanate Council has urged all to remain calm and ensure peaceful coexistence amongst all of the people, state and union nation. Wato kowa da kowa ya kasance a cikin zaman lafiya, sannan kuma su kiyaye duk wani abin da zai jawo tashin hankali. To bayan wannan sanarwa ne da fadar sarkin musulmi ta sanar, sai kuma Daily Trust Hausa suka rubuta cewa Allah ya isa tsakaninmu da kai sarkin musulmi. A matsayina ni Barra Almadani, mun yi Allah wadai da furucin sarkin musulmi na goyon bayan wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarkin musulmi ya fitar da sanarwar rashin jin daɗinsa bisa ɗaukan dokan kisa da ɗalibai su yi akan wata arniya wacce ta zagi manzon Allah da ranar Allah. Wallahi ko gobe a zagi manzon Allah sai mun kashe duk wanda ya zage shi. Annabi ne mutuncinmu, annabi ne gatanmu, annabi ne suturarmu. Duk wanda ya taɓa shi sai ya ga kalar fushinmu. Hukunci ya ci amanar musulunci kuma ya taro wa kansa faɗa da Allah Maɗaukakin sarki. Mun san sarkin can dama ɗan interfaith ne, kuma akan wannan wallahi mun yi bara'a da shi abadan. Muna kira ga manyan malamai na addinin musulunci su fito su ƙalubalanci wannan sarkin. Muna roƙon Allah ya ƙara wa annabi daraja. To wannan halin da ake ciki kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku bidiyon da aka ƙaddamarwa wannan yarinya da kuma ra'ayoyin malamai daban-daban wanda suka nuna ɓacin ransu game da wannan al'amari. Sai ku sha kallo lafiya. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa.
Ba mu da amfani wallahi al'azimu inda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido mu ƙyale. Wallahi gwanda mu kare ga baki ɗayan mu. Wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne, wuri ne da ba a taɓa shi a shiru. A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare Akan manzon Allah da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa ba ne.
Me amfanin mu? Ba wata hukuma da za ta kawo gyara akan wannan abun. Duk wanda ya zagi manzan Allah, ka danne shi, ka yanka shi, ka buji buji da shi, duk inda za a je ma a je. Duk wanda ya taba sahabi, kafin a je wani kotu ka yanka shi kawai. Ana zuwa, me ya faru? Ka ce sahabi ya zaga, sahabin kuma ya fi ka, ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kakanka, ya fi afende, ya fi agwalgwal, ya fi kowa ɗin nan.
Wannan ita ce yarinyar da ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai da na karanto wai an buɗe group a WhatsApp na class ɗinsu. To kun san group ɗin students dama ana buɗe shi ne domin abin da ya danganci karatu, lectures, test da kuma wani bayanai. Sai aka samu wasu suke turo abubuwan da ya danganci addini, sai ita kuma ranta ya ɓaci har ta turo wannan voice note ɗin.
Da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna, ba wai an yi group ɗin ga don ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi don pass you, in akwai test, in an ba da assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura muna ba. Manzon Allah ɗin me an bro ba.
Na farko dai babu dokar da 'yan Najeriya muka fi saurin karya da ta wuce ta WhatsApp group. Wani group ɗin za a buɗe shi don koyar da ilimi kaza, za ka ga wani yana tallan kasuwancin shi a ciki. Akan me zaki buɗe baki ki zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Me ya miki? Ba manzo Allah ya kamata ki zaga ba, wanda suke turo abin ya kamata ki zaga, ba Annabi ya kamata ki zaga ba. Me ya miki shi? Kafin na shiga cikin magana ta, ban bana bin bayan ɗaukan doka a hannu ko ta waye, domin in dai har kowa yana dama ya tsuguna ya ɗauki doka a hannun shi ya hukunci, ba ma buƙatar hukuma, ba ma buƙatar shugabanci, kowa ma zai ɗaukan doka da hannun shi kenan. Amma ta ɗaya ɓangaren bata kyauta ba. Wani irin renin hankali ne ke tare da ke da har zaki shigo tsakiyar mutane ki zagi abin da suka fi so? Rashin kyauta da rainin hankalin ya isa. Ba manzon Allah ne miki abu, wani ne ya turo abu cikin group, sai ki zagi wanda ya turo, ba manzon Allah ba. Duk wanda ya sanna a platform ɗin nan bana bin bayan a zagi addinin mutum kowaye. An zagi Jesus ma na fito na yi magana, barantana a zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya respecting addinin kowa. Kai musulmi kada ka zagi addinin wasu, su ma kada su zagi addinin ka, kowa ya zauna lafiya. Amma saboda wasu kalilan sun turo abubuwa cikin group, ke kuma sai ki buɗe ki zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke din banza, ke din hofi. Abokina wallahi tallahi ɗazu ɗan Indiya ne, saniya suke bauta a garin su. Mun je cafeteria cin abinci, aka kawo mana naman saniya, beef. Na ce ba zan ci naman saniya ba saboda ina respecting addinin shi, ba zai ji daɗi ba ya ga ina cin naman Allah shi. Da farko farkon haɗuwa ta da shi dariya yake bani, amma daga baya sai na gane ai addinin mutum ne, dole ka respect ɗin abin da yake bautawa. A taƙaice da yanzu sun mata dukan mutuwa, bacin ta mutu suka sa mata tayoyi suka ƙone ta. Ga kuma statement ɗin da gwamnatin Sokoto ta saka akan abin da ya faru. Allah ya sa mu dace.